إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتنا أصبر 27 ga watan Shawwal, hijira 1443, 28 ga watan 5, 2022. Muna cikin wannan gari mai tarihi, garin Katsina, a cikin wannan babban masallaci na Kandahar, a kuma wannan lokaci. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da zukatanmu, ya datar da harsunanmu. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya dace da Alƙur'ani da sunna akan koyarwar magabata. Abin da za mu tattauna shine al-mu'amalat fil Islam, wato matsayin mu'amala a musulunci. Addinin nan namu na musulunci, Allah ne ya saukar da shi, kuma shi ya aiko manzo da shi, kuma abin da yake so a aiki da shi, kuma a cikin aiki da shi ɗin ake samun tsiran duniya da tsiran lahira. Abin da za mu tattauna shine mu'amalat fil Islam, wato mu'amala a musulunci. Topic ɗinmu yana da ɓangarori guda nawa? Guda 15. Za mu fara da kalman ita mu'amala. Mu'amala, mu'amala da Larabci, ma'amala da Hausa. Saboda Larabci da ya zo wa Bahaushe bai sha wa shi Hausa. Haka da Turanci ya zo wa Bahaushe bai sha wahala cewa komai na Turanci sai ya fassara shi zuwa Hausa ba. Abin da ya sai masa wani technical 'yan gyare-gyare sai mai da shi nasa. Duk abin da ya zo da Turanci a Larabci wanda yake da al a farko, to Bahaushe baya canza masa suna, sai ya gyara shi ya faɗe shi. Almuhajir sai ce almajiri, aljuf sai ce aljihu, alka'aka'u sai ce alkaki, na albasalu sai ce albasa. To shi yasa za mu kalli mu'amala ta waɗannan fuskoki da na faɗa guda 15. To na farko mu duba mu'amalar mu tukuna da wanda ya halicce mu, shine Allah. Me ake so ka yi? Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addinun nasiha, addinu an-nasiha, addinun nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Kaga nan ya faɗi mu'amala ta ɓangarori guda biyar. Wanda zaka kyautata mu'amala da shi a matakin farko shine Allah da ya halicce ka. A binciken da malamai suka yi, sun gano cewa idan ka aikata abubuwa guda 10, To mu'amalarka da Allah za ta yi kyau. Abu na farko shine ka so Allah fiye da yadda kake son kowa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Abu na biyu, ka girmama Allah fiye da yadda kake girmama komai da kowa. Wa kabbirhu takbira. Sannan na uku, ka yi kwaɗayin samun rahamar Allah fiye da kwaɗayin abin kowa, domin Allah shi yake da abin kwaɗayi. Na'am, kuma Allah shi yake da abin tsoro. In za ka ji tsoro, ka ji tsoron Allah. In za ka yi kwaɗayi, ka yi kwaɗayin abin hannun Allah. Shi yasa ce da una rabbahum khawfan wa tama'a. Khawfan wa tama'a. Suna bauta wa Allah tare da tsammani da sa rai za su samu abin hannun Allah, kuma da tsoron azabar Allah. Wala yu'adhibu azabahu ahad. Ba wanda yafi Allah iya azaba, kamar da ba wanda yafi Allah iya ba da alheri. Saboda haka ka bauta wa Allah khawfan wa tama'an, hubban wa ta'aziman. In abu hudun nan ya zauna, kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, sannan na biyar, kana bauta wa Allah bil ikhlas, kana bauta wa Allah don neman yarda Allah. Fa'budullaha mukhlishan lahu din, ala lillahi ad-dinul khalis, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Waɗannan su ne biyar. Sai kuma biyar, yadda za ka yi mu'amala da shi. Idan ka so Allah, ka gi girma Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka bauta wa Allah da ikhlasi, to me bautar? Ita bautar ita ce za ta baka abubuwa guda biyar, wanda su ne bautar, su ne cikon goma. Na farko, idan Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi. A cikin yin akwai alherin duniya da lahira. Na biyu, idan Allah ya ce a bari, ka bari. A cikin barin akwai alherin duniya da lahira. Na uku, idan Allah ya baka, ka gode. A cikin godiya akwai ƙari, la in shakartum la azidannakum. Na huɗu, idan Allah ya jarabce ka, kai haƙuri. A cikin haƙurin akwai samun alheri, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sannan na biyar, in ka yi sabo, ka tuba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. An riƙe ko? Abu 10. Zan muku tambaya a ƙarshe ne. Sai mu shiga haƙƙi na biyu, shine haƙƙin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wa malamai sun danke shi a cikin abu 10. Na farko, da'atuhu fi ma amar. Da'atuhu fi ma amar. Da'atuhu fi ma amar. Idan Annabi ya ce ayi, kai me? Ka tashi kai. Wa in tudi'uhu tahtadu. Sannan ijtinabu ma naha wa zajar. Abinda Annabi ya hana, ka hanu. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Sannan na uku, Allah ta'budallaha illa bima shara'a. Kada ka yi bautan Allah sai da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu, fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya halaka da wanda suka bace ku, a ce ayi su ƙi, a ce a bari su ƙi bari, annabawa su ba su umarni su saba. Don haka da'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wa ijtinabu ma naha wa zajar, wa an yu'bada Allah bima shara'a. Sannan hubbuhu aksar min hubbil walidaini wan nas ajma'in. So da ka gasa abu biyar: ka so manzon Allah alayhi salatu wassalam fiye da yadda kake son kanka da 'ya'yanka da duk duniya baki ɗaya. Me hujja? La yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi, wa fi riwayatin wan nasi ajma'in. Sannan da'atuhu fi ma amar. Me hujja? Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kila wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljanna Wa man asani faqad aba. Na uku, wajtinabu ma naha wazajar, in ya hana ku hannu. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Sannan ibadatullahi bima shara'a, ibadatullahi bima shara'a. Ga hadisin na Aisha ko, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk abin da kai in ba ni na sa ka ba, annabi ya ce za a wurgan ma da abinka. Ko? Sannan me? Tasdiquhu fi ma akhbar. Duk labarin da manzon Allah ya bayar ka gaskata. Wani sahabi kullun yana gaban annabi alaihi salatu wassalam, duk abin da ya ji annabi ya faɗa sai ya rubuta. Sai sahabbai suka ce, to yanzu kai komai annabi yayi kana rubutawa, ta yiwa abin da kake rubuta ba komai annabi yake so a rubuta ba, ka je ka tambaye shi kafin ka rubuta komai. Sai je ce, ya Rasulallah, ni gani da abin rubutu, duk abin da na ji ka faɗa rubuta nake, amma sun ce zuwan ta ce uktub, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Yace ka rubuta duk abin da na faɗa, na rantse maka da Allah da rayuwata take hannunsa, ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. To da duk abin da annabi ya faɗa ka gaskata shi kawai, ka yadda 100% gaskiya ne, ko an yi ko za a yi ko ana yi. Sannan wannan ta ɓangarensa kenan. Sannan sai ta ɓangaren waɗanda suke ta'alluki da shi. Na farko, matansa. Haƙƙin annabi ne ka girmama matansa, saboda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ba su title na cewa matar annabi a matsayin iyaye suke ga muminai. Bai ma ce ka ummahatihim ba, sai aka wani abu da ake kira at-tashbihul baligh. At-tashbihul baligh shine a cire wajha shabahi da adatu tashbihi. Kama an ce azwajuhu ka ummahatuhum wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi a matsayin iyaye suke. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. So da kun ga matsayin da Allah ya ba su. Duk mutumin da ya soki mata annabi hukunci iri ɗaya, saboda ita Allah ya saukar da aya guda 10 yana wa munafukai raddi da suka yi mata kage. So da haka ka girmama matan annabi, bayan annabi sai matansa. Na huɗu, na biyu a wannan ɓangare biyar din shine ƴaƴan manzon Allah. Ƴaƴan manzon Allah sun fi kowa sa'ar uba, kuma ƴaƴansa bakwai ne, maza uku mata huɗu. Mazan suna ƙanana suka rasu. Hikimar Allah ce don kasu girma a samu rikici wani ya ce su ma annabawa ne, sai Allah ya ɗauki ransu suna ƙanana. Da Al-Qasim da Abdullah al-Mulaqab bi Tayyib Tahir da kuma Ibrahim. Matan ku duk sun yi aure sun haihu a gidan mazajensu. Akwai Fatima, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum. Waɗannan su ne ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To a girmama su saboda babansu, a girmama su saboda matsayinsu. Musulunci bai yarda ka faɗi wata magana ta suka ko ta ɓatanci ko ta shagube ko ta cin mutunci ko ta wani abu ba akan ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukansu. Sannan ɓangare na uku su ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbai. Abin da ke mai da mutum sahabi abu uku ne: mallakiyan nabiya, muminan bihi, wa mata alal islam. Duk wanda ya cika sharadi ukun nan sahabi ne. Shi yasa kai ba sahabi ba ne, ne ba sahabi ba ne. Dalili, mallakiyan nabiya, wannan sharadin na farko, wanda suka yi zamani da annabi. Kai zamani da annabi, to ka kai ba sahabi ba ne. Wa amana bihi, yayi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga su Abu Jahil sun fita. Wa mata alal islam, kaga wanda suka yi ridda sun fita. To da wannan shine sharadi uku na zama sahabi, wanda luqya da kuma iman da kuma mauta alal islam. Wannan su ne sharadin zama sahabi. To sahabban nan suna da haƙoƙi a kanmu. Haƙoƙin sahabbai ɗin nan haƙoƙin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, girmama su, mutunta su, nema musu yarda Allah, kau da kai daga kurakuransu da nema musu gafara, yaɗa falalarsu da darajojinsu da kuma sansu da ƙaunarsu akan tsari na musulunci. Bangare nawa kenan? ‘Ya'yan annabi, matan annabi, abokan annabi, sai dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dangin annabi sallallahu alaihi wasallama, Ahlul Bait. Ahlul Bait, annabi sallallahu alaihi wasallam uzakkirukumullah fi ahli baiti.
Ina muku magiya, ina haɗa ku da Allah, ku kare mutuncin iyalan gidana. Duk wanda aka ce ɗan gidan manzon Allah ne, ko jinin manzon Allah ne, ko dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya imani da annabi yake bin sa, wannan mutumin yana da mutunci, yana da daraja a musulunci. Da a ce gwamnatin da ake yi irin ta Islama ce, to za a bincika duk wanda yake da jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanka masa albashi, a ce kai Ahlul Baiti ne, kai sharifi ne, don haka za a dinga baka albashi, bincike ya nuna kai sharifi ne. Wanda kuma sharifinsa na cuwa-cuwa ne, shi kuma sai a ja masa kunne, a ce kakka ƙara jingina kanka ga gidan manzon Allah, in ba haka ba Alƙadi Iyad ya ce a yi maka bulala a ɗaure ka. Yasa an kace kai sharifi ne, ba za a ce gaskiya ba ne, ba za a ce ƙarya ba ne, sai dai ka kawo kai dalili. Dalili ya kai ka zama sharifi. Karama kalla. Ka ce eh, silsila ce. To silsila ta wa ka haɗu? Ta gidan Hassan, ta gidan Husaini, ta gidan Abbas, ta gidan Aqilu, ta gidan Aliyu, ta ina? Waye babanka, waye babansa, waye babansa, waye babansa, waye babansa, waye babansa, waye babansa? Me hujja kuma na babanninka ne duka har suka haɗu ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ga ka a Afirka, a Najeriya, a Kano ko a Katsina? Iyayenka ne baƙaƙe suka tashi suka je can suka aure su, koko su suka zo nan suka aure su? Ya aka kuka haɗu? Suna baƙaƙe, kuna farare, kana ɗan Afirka, suna Larabawa. Dole sai an samu yadda connection ɗin ya zo. To isnadin wannan connection ɗin shi zai tabbatar da cewa kai sharifi ne ko ba sharifi ba ne. Don ya tabbata kai sharifi ne, tunda ai Balarabe zai iya auren baka, ko? Kaga jinin nana. Yawwa, Balarabe ne Ahlul Baiti, shi yana da nasaba mai kyau, sai zo ya ga wata bakar bahaushiya ta bashi sha'awa ko ta kayatar da shi, ya aure ta. In ta haifi ɗa, ai jinin babansa zai bi. Kaga zai iya zama sharifi ta nan. In kuma kawai cuwa-cuwa ce, don ka san muna son Allah da son annabi, ka zo ka ƙago abin, to sai a kai ka kota, alƙali ya ja kunnanka. To a kakka sake jingina kanka ga gidan manzon Allah, domin nasabarka bata nuna haka ba, bincike bai tabbatar ba. In ka ƙara, akwai hukuncin da shari'a ta tanadi aima don kana son ka yi wasa da gidan manzon Allah. Da kun ga wannan shine mutunta Ahlul Baiti akan matakai na shari'a. Sannan sai malamai, su ne kashi na biyar. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al'ulama'u warathatul anbiya, al'anbiya'u lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, innama warrathu al'ilm, faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. Al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, gadan annabawa. To sai aka ce to ai ba mu gansu da abubuwan annabawan ba, sai ce al'anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, annaba ba su zo su kawo kuɗi duniya ko na zinare ko na azurfa ba, innama warrathu al'ilma, gadan da suka bari ilimi ne. Faman akhadha bihi, wanda ya je yayi karatun Qur'ani da hadisi da fiqhu, faqad akhadha bi hazzin wafir, wannan shi yayi riko da rabo mai girma. Kayi riko da babban rabo in ka je kai karatu, domin karatu shi yake ɗaukaka darajarka, yake ƙara mutuncin kai, ka ƙara girmanka, musamman ma ce kana aiki da karatu. To waɗannan biyar ɗin za a girmama su ne saboda annabi. Na farko matansa, na biyu ‘ya'yansa, na uku sahabbansa, na huɗu danginsa musulmi, na biyar malamai masu bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Don ka hada da waɗancan biyar ɗin na farko ya zama nawa? Ya zama 10. To na uku su ne iyaye, uwa da uba. Uwa da uba a dunkule suna da haƙƙi guda 10 a kanka. Biyar in suna da rai, biyar in sun mutu. Idan iyayenka suna da rai, Allah ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Babarka da babanka suna da haƙƙi a kanka. Babarka tana da ƙunduma ƙunduma haƙoƙi guda uku. Ta ɗau cikinka, ta haife ka, ta shayar da kai. Lokacin da kake cikinta, duk abin da ta ci sai an ɗiba maka. Kuma ka zo lokacin da za ka fito daga jikinta ta ji kamar za ta mutu.
Kuma sannan a zo a juya jininta a mai da shi madara ka dinga sha. Akar makalla, me za ka yi mata ka biya ta? Babanka kuma shi ya dunkula komai ya auro ma babar taka, ya ɗauki nauyin babar taka da nauyinka, ci, sha, sutura, magani, abinci. Inda a ce tun sanda babanka ya auro babarka littafi ya sa duk kwabo yana rubutawa, da za ka ga kuɗin da ya kashe maka yana da yawa. To amma duk baya buƙatar wannan, so yake yi kawai kai masa biyayya akan abin da bai saba Allah ba. Ka ciyar da shi in yana buƙatar ci, ka shayar da shi in yana buƙatar sha, ka bayi sutura yana buƙatar sutura, ka kula da lafiyarsa. Wannan su mahaifi yake buƙata in yana da rai. In ya rasu kuma yana buƙata abu biyar. Na farko, kai masa addu'a, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Na biyu, ka biya masa bashi in ana bin sa bashi, ka biya mar. Na uku, ka ci gaba da sada zumunta da ƴan uwansa da danginsa. Na huɗu, ka ci gaba da kyautata abokansa. Na biyar, kai masa sadaka jariya, kai masallaci ko makaranta ko asibiti ko rijiya, ka ce a dinga ɗiba ana ba babana ladan wannan aikin. To wannan shine ɗa na gari. Baka manta da babanka yana da rai ba, baka manta da shi bayan baya nan ba. To haka baba da baba duk haka za ka yi musu. An riƙe ko? Na nawa kenan? Allah, annabi, iyaye ko? Sai ɓangare na huɗu, su ne dangi, zumunta, wanda annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yadkhulul jannata qati, mai yankan zumunta ba shi ba aljanna, ba shi ba aljanna kwata-kwata, ko dai sai ya ci ɗan karan duka kafin ya shiga aljanna, ko ba zai shiga ba ibtida'an. Da an yi fassara akan wannan la yadkhulul jannata qati din. Suka ce abin da ake nufi ba zai shiga aljanna kwata-kwata ba tunda ya yi imani da Allah da manzansa, amma wannan laifin da ya na yanka zumunta ya aikata kaba'ira, in sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu. In Allah ga dama ya yafe maka yankan zumuntan da kai, ko ya ga dama ya maka azaba. Sannan kuma suka ce a'a, in mutum ya halasta yanke zumunta to ya karya dokan Allah ta hanyar halasta haram, wannan shine ba zai shiga aljanna kwata-kwata ba. In ku a'a, ya yanka zumunta da gangan, to ya aikata kaba'ira, ba shi da tabbas a lahira zai shiga aljanna ibtida'an ko kuma zai shiga aljanna a ƙarshe, amma wannan laifin sai ya dakatar da shi yayi bayani. Saboda haka kun ga yanzu zumunta sai kana da abin da zaka bayar, ko mutum yana da abin da zai je ya karɓo ake zumunta. Zumunta yanzu an gina ta akan bani ko kawo ko karɓa, ko in ma ba ka da ko kwabo mamanta ake da kai a dangi. To kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai son Allah ya masa jinkiri a rayuwarsa ya samu tsawon rai, mai son Allah ya buɗe masa ƙofar arziki ya arziki, to ya dinga sada zumunta. Mutane dangane ga zumunta sun kasu kashi uku: akwai wasilu, akwai qati'u, akwai kuma mukafi'u. Wasilu shine mai sada zumunta. Me ake nufi da mai sada zumunta? Ko an zo ka je, ko ba a zo ba ka je, ko an maka ka yi, ko ba a yi maka ba ka yi. Kai ta ɓangaren ka zumunta take, ba ta ɓangaren abokanka da 'yan uwanka ba. Wani zai ƙi zuwa, wani zai munana maka, kamar yadda wani ya kawo ƙara wajen annabi alaihi salatu wasalam, ya ce ya Rasulallah, ina da dangi, ina kyautata musu suna munana mun, ina zuwa ba sa zuwa, ina musu alheri suna mun sharri, ko in daina? Yace kakka daina, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne ka ci gaba, kamar kana ɗiban toka mai zafi ne kana buɗa musu a fuska, kuma Allah ba zai gushe ba yana ɗaukaka ka a kansu mutukar ka tsaya akan haka. Shi kuma mukafi'u, in ka zo in zo, in baka zo ba ba zan zo ba. Shi yana da zumunta ne da mai masa, shine mukafi'u. Sai ya ce to laysal wasilu bil mukafi, innamal wasilu allazi idza quti'a rahimahu wa salaha. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce mai rama zumunta, mai yin biki a cikin zumunta irin wanda mata suke yi, ki bani in baki, ya ce to wannan ba zumunta ba ne, biki ba zumunta ba ne, saboda baka ake ka bayar. Shi zumunta shine wanda in an bashi zai bayar, in ma ba a bashi ba zai bayar.
In ma ba a zo ba zai je, amma an zo zai je. Wannan shine kashe-kashen zumunta. To zumunta takan zamo bil ƙauli, ana yin zumunta bil fi'ili, sannan kuma ana yin zumunta bil mali. To ta kaga ake yin zumunta bil fi'ili? An yi haihuwa, ka je kai barka. An yi ɗaurin aure, ka je a ɗaura da kai. Bai da lafiya, ka je ka duba shi. Ko ya gayyace ka taro, ka je. Ya samu promotion, ka taya shi murna. Ya yi asara, ka je ka taya shi jaje. Ba shi ne zumuntan ba? Shi ne bilfi'ili. Bilƙauli kuma ko ta waya ne ka buga aya, wani ana lafiya da iyali? Muna lafiya, to Allah ya sa duk kowa lafiya, to su unna lafiya, su baba lafiya, su kaza lafiya, a gaisa, a dinga gaisa a baki. Ko zumunta kenan bilƙauli. Bilmali kuma, zumunta bilmali, kana da kuɗi sai ka ce to da baba wane da baba wance, tun da dama wanda za a zumunta da su ɓangare uku ne: akwai dangin baba, akwai dangin baba, akwai kuma ‘yan uwanka hawashi, ana kiransa hawashi, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da ‘ya'yansu. Haka babanka ummansa da ‘ya'yansu, haka babarka shaƙiƙanta da li'abbanta da li'ummanta da ‘ya'yansu. Waɗannan su ne ɓangare uku na zumunta. To kana da kuɗi sai ka ce an fidda zakka ko sadaka ko kyauta ko waƙafi, sai kaiwa ka rarraba musu. Ke zumunta, ya ba shi ƙodarsa guda ɗaya a kara makalla. Ya samu labari a cikin danginsu wani ƙodarsa biyu ta lalace, ana neman taimakon ƙoda. Sai ya ce ana iya yin zumunta ta hanyar ba da ƙoda. Wani malami ya fatawa, eh, ka ba shi ƙoda, shi ma zumunta ne. Ya je asibiti ya ce ya ba, ya sa hannu cewa a ciri ƙodarsa ɗaya a sawa wancan ɗan uwan nasa da ya rasa ƙoda. Kaga wannan shi ma me zumunta ce. Sannan ana yin zumunta yanzu ta social media. Sai ku haɗa danginku ku buɗe group a WhatsApp. In kuka buɗe a WhatsApp, sai ya zama kun saka sunayen duka danginku da 'yan uwanku, ana yin chatting. In wani abu ya faru na ci gaba, na taya murna, na taya jaje, tunda yanzu jama'a abubuwa ya musu yawa, ga hatsarurrukan tafiye-tafiye. To maimakon ai wannan, sai a dinga gaisawa da dangi da 'yan uwa, ana sanar da ɗaurin aure da mutuwa da rasuwa da rashin lafiya. Wannan zai rage. Dama an ce platform ne na social media, kaga sai mu mai da ita hanyar sada zumunta. Ku haɗu danginku ku buɗe group kuna gaisawa. Wannan shi ma za a iya yin wato zumunta ta hanyar buɗe kafafen sadarwa na zamani, a dinga yin zumunta ta wannan platform ɗin. To wannan kaga shi ma hanyoyi ne na sada mai zumunta. Kenan sada zumunta ana yin sa ta fuska nawa? Bil qawli wa bil fi'li wa bil mali wa bi social media now wa bi tabarru'i bi ba'd al a'dha. Yawwa, duk wannan za a iya yi. A ce misali akwai dangin da zaka ga suna yin taro wata uku uku, sai su yi sau huɗu a shekara. Akwai masu yin kwatali su yi sau huɗu, akwai masu yin shekara wata hurhudu su yi sau uku a shekara, akwai masu yin taro sau biyu, a kira dangi gaba ɗaya a haɗu a wani guri, akwai masu yin sau ɗaya a shekara. Ko mu muna yin sau ɗaya a shekara duk saboda in ba ta nan ba wani ma ka manta danginka ne. Yanzu akwai wata unguwa da aka yi rasuwa, sai na je gaisuwa. Akwai mutane da yawa da muke haɗuwa da wasu guri muna gaisawa, amma ba su san wannan gidan ni ma ɗan gidan ba ne. Sai da wani abu ya tashi sai suka ganni a gidan, sai aka fara ɗan gulma-gulma haka, kai me ka Daurawa nan? Sai ce kai baka sani, sai wanda ya sani ce kai baka sani ba, ai ita wacce ta kafa wannan gidan, matar gidan wacce ta haifi duk 'ya'yan gidan manyan, to da ita kakar shi kuma Daurawa, ka gane, da kakar Daurawa wacce ta haifi babansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ce la ilaha illa to ai ni ban sani ba, muna gaisa da shi a wani wuri. Kaga ashe wannan taron da ake faɗa yana sa a tuno zumunta. Sai muka ce to tunda haka ne, an yi yawa, an barbazu, an watsu, an ma manta, to kamata yayi a buɗe wani taro Kowa ya dinga zuwa da 'ya'yansa da matansa sau ɗaya a shekara a haɗu, 'ya'yanmu su ga juna. Yanzu ranar saboda rashin zumunta wani ya fasawa ƙanin babarsa kai, mota ya shiga, shi karan motan bai san shi ba, suka yi rigima, ya ɗauko hannun jack ya maka masa aka kai ya fashe, aka ci kwala, aka tafi gaban polis. Sai aka zo ana statement, wajen ba da statement kowa ya faɗi waye-waye, sai ya faɗi sunan garin da shi wannan karan motan shi ma garinsu ne, garin babarsa ne. Sai ce, a kai ɗan gari kaza ne? Ya ce eh. Sai ce, to ai ni ma babata ƴar garin ce. Sai ce, a wace ce babata ka? Sai ya ce wacce ƴan gidan wani. Sai ce, a to ai ta ce. Sai aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce wa 'yan sanda, to yanzu case is closed, an rufe case. Ya ce ai kanin ni kanin babarsa ne, kuma yanzu ya fasa min kai, ya tafi asibiti kawai, magana ta kare. Kun ga me ya ja wannan? An daɗe ba a haɗu ba, zumunta ta yi rauni, ta yi laushi, har an zo an fara fasawa juna kai. To wannan in aka yi sakaci, zumunta abin da take koma kenan. Kuma yanzu wasu a ƙauye suke, sun yi ƙaura sun dawo birni, sun yi arziki, sun yi kuɗi, ƙauyen ma ba zai shigo ba a gurinsu. Wasu kuma suna nan a ƙauye, dangi ne da 'yan uwa, sun zauna a ƙauyen sun yi haƙuri. To sai ka ga alaƙar ƙauye da birnin nan ta yanki. Na'am, wani ma ya fito daga ƙauyen ma ya zo yanzu ina ma zai ganka, kuma nan ne ƙauyen ku, kuma iyayen babanka ne, dangin babanka ne ko dangin babanka ne. To wannan abun sai an gyara shi, domin la'ana ce ta zo a cikin alƙur'ani. Asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sai ce me? Ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Kun ga tsino har zuwa ta akan masu yanke zumunta. Saboda haka mu kula da zumunta. Sai me? Na nawa kenan? Na nawa muka yi? Na huɗu. Sai na biyar, haƙƙin maƙota. Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Kun ji wani irin sako da annabi ya aika, ya ce wallahi ba shi da imani. Ba a faɗi kowaye ba, saboda masu son su ji saƙon su tayar, su nutsu su ji waye. Wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Ai ko dole ka ji waye. Wallahi ba shi da imani. Sahabbai suka ce, man ya Rasulallah? Hankalinsu ya waye? Yace man la ya amunu jaruhu bawa'iqahu, ai shururahu, wanda maƙotansa ba su nutsu da shi ba saboda sharrinsa. Sharri ga maƙota, cutar da maƙota. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Yace ma zala Jibrilu yusini bil annahu sayuwarrithu. Jibrilu bai gushe ba, duk sanda ya kawo annabi sako sai ya ce ka kula da makocinka, ka kula da makocinka, ka kula da makocinka ya Muhammad. Yace sai da na ɗauka kafin a gama isar da sako za a saukar da aya ko a aiko hadisi cewa in musamman makotakan nan tsakanin mai arziki ne da talaka, ƙara ma talaka da talaka da mai kuɗi da mai kuɗi sun ɗan bi zaman lafiya. Amma Allah ya maka arziki a tsakanin matalauta, in ba sa ka ce ba duk sharrin da ya faru cewa za su kai ne. Ka baya a zage ka, ka hana a zage ka, ka ba wancan wancan bai samu bai zage ka, ka ba wancan wancan bai samu bai zage ka, ka tada inji a ce ƙara ta yi yawa, ka shigo da ka rushe gidanka kai nasu a ce kayi tudu, kai taga a ce kana hango gidan makota, ka tashi a ce kana gudun talakawa. Na? Yauwa ya kasa tinta a ce ko daga hannu ba aka yi masa baya ham saboda ya sa wani bakin gilas ya rufe ƙofa. To, wani shi kuma ga arzikin ba imani, gidansa ana soya kaji, malam makota sai dai kawai su dinga jin kanshi na tashi, yana ta zuba albasa ka ajiyo kanshi.
Ya zo ya burtsatse yana shan ruwa shi kaɗai, mutane suna cikin rashin ruwa. Ya kunna inji, duk ƙara ta damu mutanen unguwa, shi kaɗai ke jin haske. Yawa gidansa tudu, yana gangarar da ruwa yana shiga gidan makota. Ya shuka fulawa yana bata ruwa, katangar makota tana zaizayewa. A yi magana ce haushinsa ake ji saboda Allah ya masa arziki. To ka gani, kowa da matsalarsa, da matsalar talakawan da matsalar masu kuɗin. To ya za a yi? A gyara, a kyautata mu'amala. Wani fito da kayanka ƙofar gida ka zauna a gabansu. Duk wanda ya tambaye ka me ya faru, ka ce makocina ne ke cutata. Sai je fito da kayayyaki, su gado, su katifa, su komai ya aje a waje, ya tsaya a kansu. Ka san kowa zai wuce zai tambaya lafiya, sai ce makoci a cika, amma Allah tsire masa. Aka gaya masa ga makocinka ce yana tara maka mutane suna la'antarka. Ya zo ya same shi, don girman Allah kai haƙuri ka mai da kayan nan. Don Allah na, don Allah wallahi ba zan kuma bai ce ai so ne mu kwana uku kamar uku ka ji irin duk gari wannan information ake ba mutane cewa kana cuta ta. To daga nan ya gyara. Saboda haka haƙƙin makotaka haƙƙi ne mai girma. Akwai haƙƙin makotaka da ya shafi ita kanta gaisawa. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce makoci iri uku ne, ko da yake hadisin an ce da'ifi ne, fassara ce ta Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'udu, cewa makota kala uku ne: wal jari zul qurba wal jari junubi wa sahibu bil jambi. Cewa akwai makoci mai haƙƙi uku, akwai makoci mai haƙƙi biyu, akwai makoci mai haƙƙi ɗaya. Kirista ne makocinka, yana da haƙƙin me? Yana da haƙƙin makotaka. Kaka ce kaga arnan banza, duk da ba musulmi ba ne, za mu ji haƙoƙin wanda ba musulmi ba a musulunci, abin da za a bashi da wanda ba za a bashi ba. Sai zama makocinka ne, ɗan uwanka ne, kaga yana da haƙƙi biyu, ga na yan uwantaka, ga na makotaka. Makocinka ne, ɗan uwanka ne, musulmi ne, ga haƙƙin yan uwantaka, ga haƙƙin musulunci, ga kuma haƙƙin na ga haƙƙin addini. Kaga ya samu haƙoƙi guda uku. To wannan su ne kashe-kashen makoci. Ta makotaka na abu ba ne, in abun farin ciki ya samu mutum, ka je ka taya shi murna. Dan za ka ji wani yana cewa ai wannan makiyina ne, me ya maka? Ya ce abun farin ciki bai same ni ba, yana jifa ko ya zo ya ce min Allah sa alheri bai ba. Ashe kaga wannan abun yana da daɗi. Lafiya, ka leƙa ka je ka duba shi, ba lafiya ka bashi ba, amma zai ji daɗi. Dan akan wannan haka ba yake haɗawa, ya ce mutumin da ba ni da lafiya ya kuma samu labari, amma ko ya zo ya duba ni. Ashe kaga rashin dubiyan nan matsala ce, sai ka je ka duba shi. Sannan in yana buƙatar tallafi, da can makota ba sa bari makotansu shiga tashin hankali, matarsa yake sawa jiwa da Allah ki dinga duba min gidan da ke kusa da mu, ki ga ina ne hayaki baya tashi ba su yi abinci ba, sai ya sa a kai musu kayan abinci. Na san lokacin da kakanmu za ta dafa kaza ƙwaya ɗaya za su yi, amma in aka dinga gutsu-gutsu da ita, sai ku ga kukan ku masu kaza ma ba ku ci rabi ba. A gutsiri cinya a zuba romo a ce a kai can, a gutsiri cinya a saka romo a ce a kai can. Su ko ba sa rena, har fuka-fiki ake sawa a kai wani guri. Wai a ci haƙƙin mako, in kai magana sai kun san mu iyayenmu na da ba ilimi gare su da yawa ba, amma sun fi mu aiki da musulunci. Yanzu ko ga karatu da yawa ba aiki da shi, amma da karatun kaɗan ne, amma an ce musu wannan abin yana da kyau to sun riƙe kenan. Wannan abun ba shi, sai dai ka ha'ince su ka gaya musu abin da yake da kyau ba shi da kyau, amma in dai an ce musu wannan na Allah ne, wallahi sun riƙe shi kenan. In an ce ba kyau sun riƙe kenan. Bambancin mu na da, su ba su san nassi da dalili ba, amma fa za su riƙe da kyau. Mu ko yanzu ga sahihi ga da'ifi. Wani an kaka wani sai ce da'ifi ne, amma kuma kace ga sahihin ba zai aiki da shi ba. To kaga wannan shine matsalar mu, karatu ne ake yin sa mafi yawa ba a aiki da shi. Su kuwa na da ba karatun ne da yawa ba, amma fa akwai aiki. To kun ga wannan abin ashe hadisi ne ma, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abu Zar, idan ka dafa nama ka ƙara romo saboda ka dinga miƙawa maƙotanka. Su kuma iyayenmu suka riƙe, ko kaza suka yanka sai sun ƙara mata romo ɗan na daddawan nan, a gutsiri fuka-fiki a kai can, a gutsiri cinya a kai can, har sai ku ji ku yara da aka yi wa kazar In za a yi shayi, sai a haɗa yaran unguwa kam a yi musu shayi, kuma a dinga tulo muku kaji malam, har sai ka ji ma ina ma baka warke da kaciyar nan da aka yi ma ba, saboda kajin da ake ci, saboda zumunta. Yanzu ko waye zai sai maka wani kaza don an maka shayi? Shayin ma da yanzu asibiti ake zuwa a yi, kuma a yi maka, a sa maka wando, ba wanda ya sa an yi shayin. To kaga wannan abin na zumunta da haɗin kai da san juna da tallafawa juna yana cikin abin nan ɗin da haƙƙi ne na maƙota. To bayan haƙƙin maƙota sai na me? Sai haƙƙin mata. Na nawa kenan? Na shida, mata. Idan kana da mata, to tana da haƙƙi guda 10 a kanka. Idan kan hajiya tana ji, in kun koma gida ta riƙe ka. Kai kuma kana da haƙƙi 5 a kanta, nata ya fi yawa. To dama Allah ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Son ka auri mace, ciyarwa da shayarwa yana wuyanka, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Tufafi yana wuyanka. Ha? Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ba ta gurin kwana yana wuyanka, askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum. Sannan wajibi ne a kanka ka ba ta haƙƙi na mu'amala aure, ka auro ta da wannan ne, ka ba ta haƙƙi na mu'amala aure. Kai ne duk a cikin infaki za ka ɗauki nauyin abin da ya shafi maganinta. In ba ta da lafiya, kai za ka yi ta asibiti ka mata magani. Sannan dai a cikin infaki kai za ka mata kayan da za ta yi kwalliya da kayan da za ta yi tsafta, kai za ka koya mata yawar Bukhari can da Ƙur'ani kai ta karatu. Yawwa, akwai malaman da ba su yi aure ba har suka koma ga Allah. In dai za ka kame kanka, kai azumi, kai sallah, kai salati, kai karatun Ƙur'ani, kai ta rayuwa har ƙarshen rayuwa ka ba mata, ba problem. Amma muka ganka kana kewaye a unguwanni, ka gani dole mu danƙo ka, mu zo mu maka matar dole, to kakka je ka yi tsiya. Amma za ka iya kamewa, akwai su Ibnu Taymiyya bai aure ba, Imamun Nawawi bai aure ba, Imamun Dabari bai aure ba, Malama Karimatu wacce ta rawaito Sahihul Bukhari da duk duniya muke amfani da shi yanzu, ruwaya ta ce tafi yaɗuwa a duniya, mace ce, kuma tana cikin al'ulama ul'uzzab allazina atharul ilma ala zawaj, wanda bata aure ba ta shekara 80 da wani abu. Labule ake sawa tana karanta da mutane Sahihul Bukhari. Ɗalibanta suna nan manyan hamshakan malamai, ba ta taɓa yin aure ba. Kuma har wasu manyan malamai zuwa suke su ce ta yi musu addu'a, waliya ce kuma muhaddisa ce, ma haddasana ɗin nan. Yasa an kana karanta Bukhari akan ce hazi ruwayatu Karima, to ita ce Karima, ustaziya ce. In kana son kai ma ka shiga tarihi aka sa ka cikin ulama'ul uzzab, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. In ko kaga ba za ka iya ba, to maza ka nemi mace kai aure a karama kalla. Eh, to kun ga ta wannan ɓangaren kenan haƙoƙi ne na mace. Kai kuma kana da haƙƙin ɗa'atuhu idza amartaha ata'atka, wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, wa idza qasamta alaiha abarratka. Idan ka auro mace, in ka ce ta yi ta yi, in ka ce ta bari ta bari, in baka nan ta tsare maka kanta, ta tsare ma dukiyarka. In ka mata rantsuwa kar ta karya ma rantsuwa, wallahi kake fita, to ba ta fita ba. Wallahi ban yadda ki je ba, ba za ta je ba. Wallahi ban yadda ki ba, ba za ta bayar ba. Man iza qasamta alaiha abarrarka. Ce to mai gida tunda ka rantse ma shikenan, magana ta kare. Ta tsare ma dukiyarka, ta tsare ma mutuncinta, ta yi maka biyayya. Wai za nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta ta faranta ma rai, saboda kyan halinta da kyan ɗabi'arta da kyan mu'amalarta da kyan girkinta da tsaftarta da iya kwalliyarta. Sarratka in ka kalle ta.
Wannan shine haƙƙi na me? Na mata. Sai me? Sai yaya. Akar makalla, an ka haifi ɗa, to wannan ɗan amana ne, saboda Allah ta'ala ce qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ɗora maka nauyin kakka shiga wuta, kuma ya ɗora maka nauyin kakka ban matarka da ɗanka su shiga wuta. To ya za ka yi ka hana mutum shiga wuta kuwa? Sai ka ɗora shi akan addini da tarbiyya ta ƙwarai. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce bi ta'alimihim wa tarbiyatihim. Sai ka koya musu ilimi, sai ka ba su tarbiyya. Idan baka ba su ilimi da tarbiyya ba, to ba za su zama nagartattun da za su amfane ka ko su tseratar da kai ba. Da haka wannan shine abin da ya shafi haƙƙin zuwa haƙƙin 'ya'ya, ka tarbiyyantar da su, ka ba su ilimi. Akwai littafi da Ibn Qayyim ya wallafa mai suna Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud. Ya kamata mutumin dukka da yayi aure kafin a yi masa haihuwa ya sai wannan littafin ya karanta shi, domin ya faɗi abin da ake wa yaro tun kafin a auro babarsa da abin da za a yi ta masa har ya shiga kabari. Salati wasdabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Tarbiya ita ce komai. Yasa sai kaga dan talaka ya gyaru, dan mai kuɗi ya lalace. Dan talaka ya lalace, dan mai kuɗi ya gyaru, saboda ba magana kuɗi ko rashin kuɗi ba ne. Wani yana da su masu yawa duk na gari, wani kuma ɗaya gare shi lalatacce. In ka ce yawa ne, to wani nasa duk gyararru ne, wani kuma nasa ɗaya ne ya lalace. In ka ce kuɗi ne, wani gata ne ya lalata shi, wani kuma talauci ne sa ya gyaru. Ashe abin tarbiyya ne kawai. In za ka iya tsayawa da tarbiyyar 'ya'yanka kawai, ko nawa ne su zo. In ka san baka da lokacin da za ka yi tarbiyya, ku tafi sallah tare, ku dawo tare, ka kira kowa tun safe, ina ka je, ina za ka, ina ka fito, waye abokinka, yadda ake mana muna yara. In an ganka baka yi aski ba, a rankwashe ka, in ba hula a kwaɗa maka mari, in an ganka da aboki a tunkuɗe ka a ce ina ka samo shi. In an ga za ka tara suma, a kama kunnenka, sai dai ka ganka a gaban wanzami a yi maka kwalkwabo. Ba wanda zai bari ka lalace a unguwa. In za a kai ka makaranta, sai an hada da dorina. Babanka ya kai ka makaranta hada da bulala, ya ce in ya tashi a zane shi. To kaga ai ba magana gudu. To haka iyayenmu da sai su nuna kamar ba sa son mu. Sai mu ce wai ku iyayenmu me yasa ku bari? Suka ce gata muke muku, za ku yabe mu. Amma yanzu a unguwa da ka ce dan nan yana shaye-shaye, sai uba ce wai me yasa aka tsani ɗana? A rasa wanda za a ce ya lalace sai ɗana. Ni ɗana wallahi an tsane shi, ana mun tsurku, ana samun ido. Ko a makaranta yanzu aka wa yaro ladabi, sai kaga ubansa da uwarsa sun taru a ƙofar makarantar a ba su ɗansu. Yanzu gata da shagwaba ake nuna ma yara. Kai fa ba haka aka yi maka ba. Kai ka duba abin da babanka ya maka, ka duba abin da kake wa ɗanka, ta nan za ka ga ba abu hanyar gaskiya ba. Akwai wanda yarsa tana islamiyya, da ta yi laifi sai aka ce ta wanke banɗaki, sai ga ubanta yana haki a bakin masallaci. Yar tawa a ce ta wanke banɗaki, aka ce an ce ta wanke ɗin. A su a gida ba sa wanke banɗaki, ba sa wanke ɗakinsu, ko abinci suka ci ba sa wanke cokalin saboda tsawon gata. Yanzu kuma an ce ta wanke banɗaki, shine ya ce ya cire ta daga islamiyyar. Wai ba za a yi mata tarbiyya, a yi mata ladabi. Ta tafi tana ta shirga kuka, wai an sa ta wankin banɗaki, ta dinga ihu, babu banɗaki, banɗaki ba aka ce wanke, babu banɗaki, banɗaki. Uwa tana ta wani jijjiga haka, wai an ce ita ta wanke banɗaki. Shi ko malamin yana ga tarbiyya ya mata. Yanzu ranar hisa alƙalai, in kana da alƙalai masu hikima, kurkuku ba zai cika ba. Yanzu nan wata a Kano ta zagi kishiyarta, sai alƙali ya ce ta share unguwar sau uku. Ita ba inda kurkukun da za a kai ki, tunda kin wulaƙanta wata, ki je ki share unguwar ku sau uku, in ba haka ba sai na ɗaure ki. Kullum za ga ta fito da tsintsiya da safe da ta share unguwar nan tas sau uku. Sai kawai koma gida, in kika sake kuma watakila local government ɗin zan sake share kan ta ya shakwata. Kaga ba duka, ba ɗauri, ba kaza ba kaza, amma ta so ta wulaƙanta wata, ita ma an wulaƙanta ta. Gobe ta sake, hajiya mai share unguwa. To saboda haka wannan halayen da zumuntar da san tarbiyyar yaran yana cin abin da ya kamata a ce a yi. Sai na nawa? Na takwas, haƙƙin musulmi. Musulmi alal muslim, haƙƙul muslimi alal muslimi khamsun.
Khamsun, duk da sun kai 35 in ka tattaro su daga hadisai, amma khamsun ɗin nan su ne asali. Haqqul muslimi alal muslimi sittun, wa fi riwayatin khamsun. Idza laqitahu fasallim alayhi. Da ka haɗu da mutum, assalamu alaikum. Tusallim ala man ta'rif wa man la ta'rif. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, kaifa halu? Alhamdulillah bi khair. Gaisu wannan da ake assalamu alaikum tana da kyau. Tabassumuka fi wajhika ka sadaqa. Ka miƙa mutum hannu ku musafa, kai masa murmushi, ka bashi hannu ku gaisa. Wai za da aka fa fansahalahu, ya nemi nasiha ka da shiryarka da shawararka, ba shi. Wai za ma tafattabi'u, in an ce ya rasu ka je a yi jana'iza da kai, ka raka shi har makabarta, har bakin rami, ka tabbata ya shiga rami an rufe, kai masa addu'a ka taho. Na'am, yawwa, ce ya shiga sosai, duk an toshe ko ina. So ai shi ne soyayyar masoyinka, shine mai cewa a ƙara ƙasa a yaɓa can, kuma an gama a wanke hannu a kanka. Duk wanda ya taɓa ƙasa zai ce zo ya wanke hannu a kai. In za ka gane kai ba kowa ba ne in ba aƙida gare ka ba, ka shiga uku. Duk wanda ya ɓata hannunsa da ƙasa ce wanke a kai mana, ai kaga ana wanke maka hannu a kai, a tafi a baka da aikinka. In ka yi mai kyau, ka fara mai kyau. In ka yi mummuna, daga nan za ka fara ganin mummuna. Sai me? Ana ta bani lokaci. Sai me? Na tara, sai haƙƙin wanda ba musulmi ba, sawa'un ba ma guje ne ko kirista ne ko ba yahude ne, makotaka ko ƴan uwantaka ko ubantaka ko uwantaka, duk zai iya faruwa fa. Yawwa, mutum zai iya zama musulmi babarsa kirista, zai iya zama musulmi babansa ba yahude, zai iya zama musulmi babansa ba maguje. Mu da muke zuwa wa'azi garuruwan maguza da kan kiristoci, nan zaka ga irin wannan haɗakar da baurakiyar. Ka ga yaro shi kaɗai ne a gidansu musulmi, ko mace ta musulunta mijinta ya ƙi. To ya za ka yi mu'amala da waɗannan? Danginka ne kuma ba musulmi ba ne, to suna da haƙƙi ta dangantaka. Ko maƙocinka ne a wajen aiki, ko siyasa ta haɗa ku, tunda yanzu aiki yana haɗa mu da wanda ba musulmi ba, siyasa tana haɗa mu, aikin gwamnati yana haɗa mu, maƙotaka tana haɗa mu, zaman gari yana haɗa mu, ko abubuwa da yawa suna haɗa mu. To ya za mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba a hududin musulunci? Kaga akwai gaisawa. In an masa mutuwa, kana da John maƙocinka ne, sai matarsa ta mutu, sai ka je kai masa gaisuwa: "Mr. John, ashe madam ta mutu, ta rasu? Wallahi ko ai ta rasu. To sorry fa. Na I'm sorry, sorry, wallahi I'm sorry, very sorry, wallahi very sorry." Da a kare a sorry, sorry. An ce lokacin Turawa ne, mata wani bature ta rasu, sai sarakuna suka je su yi gaisuwa. Aka ce, to yanzu shi wannan baturen yana jin Hausa, me za a ce masa ne? Wani cikin masu fasaha ya ce, ku ƙyale, na sa abin da za a yi. Ana zuwa, shi bature yana jira ga to me za a wa matarsa tunda ta rasu. Sai ashe madan ta rasu? Ya ce ta rasu. Aka ce ice to Allah haɗa ta da ‘yan uwanta. Duk inda Allah ya kai ‘yan uwanta, Allah ya kai ta can. Ana ta amin amin. Allah ka haɗa ta da ‘yan uwanta, ana amin amin. ‘Yan uwanta suna ina? To Allah ya kai ta can. Yace kai, wannan mata ta sha wahala, ta bauta wa mutane, kai, Allah sa can tafi nan. Aka ce amin amin. Ta sha wahala, Allah sa can tafi nan, amin amin. Aka ta amin. Sai ce kulin kulufi ta gauta, shirin ɓaci ba baba ta kanda ba kashi ba kanwa. Ya isa ya ce ba a mata addu'a ba? Mata addu'a. Na zagaya, ta zagayo, ba haɗu ba. Ha? Haba karama kalla. Karatun ya zube? Na zagaya, ta zagayo, ba mu haɗu ba. Inuwa. Inuwa. Ba mana ɗaka gemu ga na waje. Ashe karatun na nan. Don kana da wani Mr. Waye ya matarsa ta mutu, sai ka je ka masa kulun kulufi ta 11. A tashi ba shi kenan ba, an masa addu'a. Allah ya kai ta inda ya kai ‘yan uwanta da danginta duk da iyayenta, Allah ya kai ta can ita ma. Sai amin, Allah sa can tafi nan.
A gani? To kaga bai da lafiya, ka je ka duba shi, zai ji daɗi. Ya samu matsala a wajen aiki, ka je ka taya shi jaje, zai ji daɗi. Ko aka ɗan yi abinci a gidanka ka kai masa, zai ji daɗi. Kaga ya ɗan shiga problem na financial problem, ko akan iyalansa ko matansa, ka ɗan bashi taimako, zai ji daɗi. Wannan mu'amala ce. Shi yasa akwai wani da matarsa ta haihu, a asibiti ana neman cikon kuɗi, ga ba kuɗin rago, ya zo ta neman ‘yan uwa a taimaka masa, aka ƙi. To akwai wani da yake siyan kayan mashin a hannunsa, wani Ibo, sai je ce masa, ya gan shi, ya me faru? Ya ce wallahi matarsa ce ta yawa asibiti, ga cikon kuɗi, ga bai siyi ragon suna ba. Ya ce nawa ne gaba ɗaya? Ya ce masa kaza. Sai ɗauko kuɗin ya bashi, da na ragon da na cikon asibiti. To ya yi shiru, ya kyala mutane. To sunan yamurin Jacob. Matar tana haihuwa, sai ce sunan ɗansa Jacob. Mutane suka ce Jacob? Ya ce i. Ya za ka sa suna arne? Ce a ba suna arne ba ne Jacob. Me Jacob? Yakub. Sai ya shigo. Su ne mu'allafatu qulubuhum, ko wanda zai fita a tare shi kai ya fita, ko wanda zai shigo a jawo shi ya shigo, yana cin waɗanda za a ba zakka. To kun ga mu'amala da waɗanda ba musulmi ba. Sai wanne? Sai mu'amalan mu da dabbobi. Dabbobin nan kuma kala uku: waɗanda ake hawa, da waɗanda ake ci, da kuma waɗanda ba a hawa ba a ci, da kuma waɗanda annabi ya umarni a kashe, da wanda annabi ya umarni ka a kashe. Wani project ya yi na doktora ɗinsa a kan waɗannan dabbobin da matsayinsu a musulunci. Dan masu ƙungi masu kare haƙƙin dabbobi su san musulunci shi ya fara zuwa da haƙƙin dabba. Ya ce wata mata ta shiga wuta saboda kyanwa, wata ko mata ta shiga aljanna saboda kare. Duk kun san kissa ko? Kun san kissar matar da ta shiga aljanna saboda kare? Kun san kissar matar da ta shiga wuta saboda mage? To zaka ce addini baya kula da haƙƙin dabba. Abdullahi dan Umar ya wuce, wasu suna koyan harbi akan tsuntsu, yace na ha Rasulullah an yuttakaza kulli ziruhin garadan. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a mayar da abu mai rai ya zamo abun koyan harbi. Kuma wani annabi ya zauna a bakin ƙofar ramin tururuwa, yana na Sahihul Bukhari da Muslim, sai tururuwa ta harbe shi, sai ya ce a haƙe ramin a ƙone ta. Sai Allah ya masa wahayi ya ce halla wahidatan, dan me ba za ka kamo wacce ta cije ka ka ɗau fansa ba, za ka ƙone alƙarya suna tasbihi. Shi sa ko tururuwa ce ta dame ka a gidanka mala, akwai yadda ake mata a kore ta ba tare da an kashe ta ba. Ka koma cikin fiƙo za ka samu bayani. In maciji yana fito maka a gida, za ka je ƙofar raminsa ka yi masa sallama, assalamu alaikum, namu ne ko nasu ne? Idan kai aljani ne, ina maka magiya da sunan Allah wanda ya halicce ka daga wuta, ka tashi daga gidana, kar ka ƙara fitowa, na haɗa ka da girman Allah. In kuwa kai ba shi ba ne, to ka san ka fito za mu yi ta ta ƙare. Akwai sahabbai da yawa da suka yi wannan, wallahi macijin bai ƙara fitowa ba. Akwai kuma sahabin da bai yi wannan ba, ya kashe macijin, shi ma ya mutu, yana na Muwaɗɗa. An fita yaƙi, sai ya dawo gida ya yi mantuwa, sai ya tarar da matarsa a waje. Fushi yasa zai kai mata suka da mashi. Ta ce kai tsaya, ba haka kawai na fito waje a tsorace ba, maciji ne ya bayyana tsakar gidanmu. Kawai sai ya shiga gidan da mashi, yana zuwa ya saiti macijin, ya caka masa mashin. Macijin da ya wani irin birgima, shi ma nan take sai aka ga ya birgima ya faɗi ya mutu. Macijin na shure-shure, shi ma sahabin yana shure-shure. Har ana cewa ba a san wa ya fara mutuwa a tsakaninsu shi da macijin ba. Aka je aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai macizan da aljanu ne a cikin gidajenku. In kun ga wannan ya bayyana, ku je ku yi musu magiya, ku haɗa su da Allah su tashi su ba muku gida. In sun sake bayyana, in ka kashe su ba za su iya cutar da kai ba. Muzuru annabi ya hana kashe shi, sannu ko ya hana kashe shi, benu ya hana kashe ta, kwado ya hana kashe shi. Wani ya ce ina magani da kwado, ya ce to kaka kashe shi. Ya hana a sa wuta a wa jaki tsaga.
Ya hana a dinga a riƙe kaza kanta na kallon ƙasa. Haka ake za a tafi kasuwa da kaza sai a riƙe, ko kai aka yi maka wannan rukon kafin a je bakin titi ka zazzage. Amma saboda ita kaza ce sai kai mata riko na rashin mutunci, kanta na kallon ƙasa kuma wai kasuwa za a kai ta haka. Kaga yadda mutanenmu kamar ba dokan musulunci akan yadda ake mu'amala, a ɗauki sa a ɗaure shi a murɗe shi a sa shi a daidaita sahu, a ɗauki rago a murɗe shi a ɗaure shi a sa a gaba a shaƙe shi a tafi kasuwa saboda ba zai iya cewa wayyo Allah ba. A sa akuya a murgine ta kanta na kallon ƙasa, haka za a tafi awa ɗaya da ita ana shiga rami da tudu, saboda ai dabba ce, sai a ga to ai ci za a yi ma, tunda yanka ta za a yi, a yi mata kowane irin rashin mutunci. Yadda kawai wallahi za mu amala da dabbobi in aka warware shi a musulunci zaka sha mamaki. Mala akwai mu'amalar mu da wato abin nan environment ɗinmu, yanayinmu, environmental health da ake cewa. Annabi ya hana kashi a bakin inuwa, ya hana kashi a kan titi, ya hana fitsari a cikin ruwa. Duk waɗannan menene? Mu'amala ce. Son kai wannan kaje kai kashi a kan titi ko a bakin ruwa ko a kaza, ka cutar da musulunci. Mu'amalarmu da shugabanni, yadda muke yin ta akwai gyara, yadda su ma suke mu'amala da mu akwai gyara. A zo a ta ɗurawa shugaba zagi ba koyarwa addini ba ce. Ko kai ne shugaba aka zage ka, fushi za ka yi, ga giyan mulki ga kuma an zage ka, kuma dama ba so kake ka yi abin da aka zage ka a kai ba, sai a yi ta rigima. Yasa musulunci ya ce in ka isa, a musulunci ya ce in za ka gaya shugaba gaskiya kai jarumta ka je gabansa. Kalimatu haƙƙin inda sultanin ja'ir. Ba a kan mumbari ake gaya shugaba gaskiya ba, kar makalla gaba da gaba ake zuwa. Ranka ya daɗe, a ba mu appointment. Ko suwaye? Mu malamai ne. Me ya kawo ku? Ba neman kwangila ko neman kujeran hajji, mun zo ne mu gaya maka gaskiya. To bismillah, ku shigo. Wallahi sai ga duk sanda kuka ce ga ku nan, sai ya ce ku shigo. Ce ranka ya daɗe, mun zo ne mai maka addu'a, mu baka shawara, mai maka nasiha. Eh, Allah ya ɗora maka nauyi, zai tambaye ka. Akwai ɓangaren ruwan sha akwai matsala, ɓangaren wutar lantarki akwai matsala, ɓangaren makarantu akwai matsala, ɓangaren kaza akwai matsala. Ka sake dubawa kuma ka sake duba waɗanda ka ɗora ma nauyin su ƙara kulawa. Allah ya taimake ka, Allah ya maka addu'a, Allah ya baka ikon sauke shugabanci. Don Allah wannan ba ya fi daɗi ba? Na farko baka ji tsoronsa ba, ka je gabansa. Na biyu ka gaya maka gaskiya. Na uku baka yi kwaɗayi ba. Na huɗu ba wanda ya san an gaya masa ma. Shi yasa amma ka zagi mutum akan mumbari, in ya fushi sai ya ce a kamo ka, ko ya ce an ƙi a yi ɗin, kai ta alƙunuti shi ma ya ta yi, ba shi kenan ba. Saboda haka wannan shine manhajin Ahlus sunna wajen ta'amul ma'a hukam. Sannan akwai mu'amala da yaran gida. Wannan babin kadai ana nuna min lokaci yayi, ina bin abin ne fa a gurguje, kowanne na buɗe shi sai an yawa ɗaya. So lacce mu ta awa 15 ce aka rama. Masu wanke-wanke, direbobi, masu gadi, wulaƙancin da ake musu a cikin gidajen da suke yi abin ko kare ba zai ci ba. Amma ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da masu yi masa hidima. Saboda Allah ya maka arziki sai ka kira direba, kai da Allah can banza, yana haba ya haƙuri Allah tafiya can a gaban ƴaƴanka, wataƙila ma wanka ne, wataƙila ma ya haifi babanka ba kai ba, amma tunda ba shi da hali ya zo nema gidanka sai abin da aka yi masa. Mace tana wanke-wanke a gida, yara su dinga iya suna daka mata tsawa, tana yara me za a yi muku, biki share nan ba, ce bari in share yara, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Wai saboda Allah maka arziki kake wulaƙanta yar wanke-wanke, saboda Allah maka arziki kake wulaƙanta masu maka gadi, kake wulaƙanta direbonka da ma'aikatanka. Abu Zar yana da yaro baki da yake masa hidima. Wata ran sai yaron ya bata masa rai, sai ya ce kai dan bakan mace, sai a kunnan Annabi sai ce innaka mur'un fika jahiliyatun. Yace kai Abu Zar, har yanzu akwai ɗabi'a irin ta maguzanci a tare da kai. Abu Zar ya ce inna lillahi, na tuba ya Rasulullah, ba zan sake ba. Sai ce ma yaron zo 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 kai. In ya tashi ɗinki irin wanda yake wa yaron, in za a ci abinci tare da shi suke ci, Wata nan sai aka gan shi tare, sun yi asin da asin da shi fa da yaransa, rigar su iri ɗaya. Sai aka ce, ya Abazar, ya aka ga wannan yaro da ake kai shi can ba ka sashi a gaba? Ce, ni na za abin da ya faru. Ya ce, wallahi wani taron na taɓa ayyara shi da babarsa, Annabi ya mun faɗa, shi ne daga nan na ɗauko darajarsa na mai da shi kamar ɗana. Ko abinci ya dafa sai mu ci ta. Annabi ya ce, in sun dafa muku abinci ku ba su ko ku ci tare. Abin fa da yawa. Na'am. So kun ga ashe musulunci ba abin da ya bari, ko ina sai da ya taba. Sannan mu'amala na nawa ina ta na daina ma kirgawa. Mu'amalar ka da kanka a karama kalla. Ibnu Qayyim ya ce ka kiyaye abu 10 a kanka. In ka gaji to ka huta. In ka ji yunwa ka ci abinci. In ka ji kishirwa ka sha ruwa. In ka ji bacci ka kwanta. In ka ji kumallo ka je kai. In ka ji hamma ka je kai. In ka ji atishawa, na'am, ya ce shi ma ka yi atishawa. In ka ji cewa lokacin aure ya yi kana ɗiga, ka ji kana ɗiga, ya ce ka je ka yi me? In kana rabinka yana inuwa, rabinka yana rana, ka shiga rana gaba ɗaya ko ka tafi da ɗaya, ka cire biyun gaba ɗaya. Saboda ƙafar da kake taka ta a ƙasa ba a samu balance ba, ko ba kai wa ɗaya adalci ba. Kamar idan kana rabi rana rabi a inuwa matsala ne, saboda ɓangaren jikinka yana rana, wato kanka ma ba a yadda ka cutar da kanka ba. Saboda mu'amala da kanka, wani bai iya mu'amala da kansa ba, yana da arziki bai ci ba. Kaga ai ba daidai ba ne. Ga aikin lahira ba kai ba, ga aikin duniya ba kai ba, ka ɓata kanka lokaci. Yanzu wani yake nuna mun a waya cewa duk mutane sun tafi kallon bal, saboda ko me ake ko final, hawa yana cewa wai ya sa kantinsa, wani kuma ya sa babur ɗinsa. Idan wannan kulab ɗin ya ci wannan kulab ɗin, to wannan ya ɗauki mashin ɗinsa, shi kuma ya ba shi kayansa, har da rubuta takardar yarjejeniya da sunayensu. Na'am? Eh, to yanzu dan Allah wannan abin yanzu daga wasa ya juye yana nema ya zama aƙida. Wani har ya saki matarsa akan haka, an ci kulab ɗinta, ta yi masa dariya ya sake ta. Shi ashe uba, shi mijin nata yana goyon bayan wannan kulab, ita matarsa tana goyon bayan wannan kulab. To sai ake tabal ɗin, in an kai wa kulab ɗin mijin hari su ce yawwa yawwa, in an kai mata kulab ɗin har ya ce yawwa yawwa, suna ta irin buga nan. Sai aka ci kulab ɗin mijin, sai ta tashi ta yi ayiriri, shi kuma ya ji haushi ya galla mata mari, ita kuma ta ce Allah ya isa, shi kuma ya ce ya sake ta. Sai ta tafi gida. Me ya faru? Bal ake yi, sai aka yi mai, sai aka ci kulab ɗinsa, sai aka yi mai, sai na yi dariya na in yi riri, sai mai, sai mare ni, sai kika mai, sai nema Allah ya isa, sai ya yi mai, sai ya sake ni, shine na taho gida. Wani kulab ne namijin naki? Kulab kaza. Ke naki kulab ɗin wanne ne? Kaza. Sai uban ya ce to ai kulab ɗin mu aka ciki kai dariya. Ke da za a ci kulab ɗin muki dariya, ke kika jawo. Ashe uban shi ma yana cikin tururin an ci kulab ɗinsa, kuma kulab ɗinsu ɗaya da mijin. Akwai wanda ya ce in wani kulab ya ci wani kulab ba sai ya yi azumi 60, kuma sai kuma kulab ɗin da san bai ci ba, shine kuma yake tambaya, da Allah karama kalla ina da tambaya, wallahi abin da ya azumi 60 kuma ni gashi na yi na ci alwashi zan yi azumi 60, yanzu ya za a yi? To kaga irin waɗannan abubuwa suna nema su juye. Akwai matasan da suka siyi shanu guda uku suka yanka shanu uku akan Allah ya ba wannan kulab ɗin na taure a wannan, kuma suka kwana suna sallah kuma suka tashi da azumi.
Duk bala'in nan da ake a Katsina da Zamfara, ba su yi azumi sun yanka shanu sun kwana suna sallah ba, amma saboda kulab ɗin Turai sun yi haka. Malam, ina tunaninmu ya tafi? Na'am? Akwai matsala ko? To shi yasa kuka ga ba ma ganin daidai, saboda ba ma yin daidai. So in muna son mu gyara, Allah zai gyara mana. In ba za mu gyara ba, za mu ta ganin abin da ba daidai ba. To fatan mu shine Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Ana ta sanar da ni lokaci yayi. In akwai tambaya, za a iya ba da dama a yi tambayoyi kamar guda uku ko huɗu ko biyar. Daga nan kuma sai mu addu'a. Zaɓe da yake gabatowa, Allah ya zaɓa mana mutane na gari. Delegate, kun yi abin da kuka yi. In kun yi alheri, Allah ya sa ku ga alheri. In ba ku yi alheri ba, Allah shirye mu da mu.
To masha Allah, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah saka da alkhairi. Babu shakka malam ya faɗakar da mu wannan muhimmin tsari na rayuwa, shi ne abin da ya shafi mu'amala. Mu sani cewa mu'amala tana haska aƙidar mutum, mu'amala tana haska ibadar mutum. Waɗannan kuma su ne manya-manyan ginshiƙai na rayuwa. Za ka iske duk aƙidar mutum in mu'amala shi ta lalace, to wannan mummunar mu'amala ta shi tana duhuntar da aƙida ta. Duk ibadar mutum in mu'amala shi ta lalace, za ka iske rashin wannan kyakkyawar mu'amala, to za ka iske yana ainihin dushi daraja da martaba na ibada ta. Kada an ce mutum akwai ibada, akwai sallah, sai dai bai da cika alkawari ko ƙarya gare ko yana da kaza da sauransu. Da fata Allah saka malam da alkhairi. A gurguje aka kalla wani ne cewa assalamu alaikum, wanda yake yin kuskuren karatu a cikin sallah, shin za mu iya bin shi limanci, ma'ana a bi shi sallah?
Kuskure biyu ne, akwai jali, akwai khafi. Jali shine inda za a yi fataha ya kasara, inda za a yi kasara ya fataha, inda za a ja ya ƙi ja, inda ba a ja ya ja. Wannan ƙura sun yi ittifaki cewa wannan yana iya lalata karatun Fatiha, kuma karatun Fatiha in ya lalace yana iya shafar sallah. Akwai kuma allahanul khafi, irin wanda za a ce ko wasu ahkam ne na tajawidi, tunda ahkamun tajawidi kala biyu ne. Akwai wanda ake sa littahsin, wato shi ana yin sa ne dan a kyautata. Wasu ma ba annabi ne ba, ba kuma shi ya ce ayi ba. Ƙurra ne suka ƙirƙiro su domin su ƙarawa karatun kyau, kamar da Sheikh Usaimin ya kawo. To irin waɗannan, dan mutum bai mura'atin su ba, ladan da ake samu a wajen wannan ne ba zai samu ba, amma bai shafi karatunsa ba. To wannan su ne, saboda haka sai a duba a ga wani irin lahani ne ake yi. Kamar misali alhamdu sai ce alandu, kaga ai ba a fito da abin da ake nufi ba. Arrahmanir rahim misali, ko maliki ko maliki misali, a irin waɗannan, ko na abudu sai ce na abidu, kaga an canza. Ko nasta'inu, nasta'in, da wasu gurare haka da za a iya samun fataha ko kasara ko ja ko rashin ja, duk waɗannan suna iya shafa ingancin Fatiha. Kuma la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an ko bi fatihatil kitab. To wannan shine malamai suka faɗa allahanul khafi, wanda sai ƙwararrun malaman tajawidi suke cewa ai wani bai daidai ba. Su ko wannan har abada ba za ka yi daidai ba a gurin su, tunda su duk da ka shaƙe maƙogwaron ma, kayi da suka ce za su ce ba kai daidai ba. Na'am, sai dai za ka shiga gasar Ƙur'ani, wannan sai ka je kai tashar tafarnuwa da abin nan don ka ƙalƙalo, ka ƙaƙalo, ka maƙuro, ka shaƙe. To ai ko ba kowa sai ya yi irin wannan ba. Yawa, akwai kuma ahkam wanda suke zahira, wanda da an ji su kowa ma zai ji cewa wannan akwai kuskure. To mutum yana wannan sai a gyara masa.
Allah sa ya alkhairi. Wannan kuwa ke cewa Allah shi gafarta malam, ko ya halasta musulmi ya ba Kirista jini? Sannan ya ce da yau hukuncin yin addu'a ta jam'i ga mamaci, a tare a yi addu'a, a karanto kaza, a karanto kaza.
To shi ba wa kowa ma jini da nufin taimako ya halatta. Musulmi ya ba Kirista, Kirista ya ba musulmi, ai kamar donation ne, kamar contribution ne. Ana neman jini, sai ka kai asibiti ka ce duk wanda ya zo da ƙarancin jini a bashi sadaka. Ita kuma sadaka ai ba sai ga musulmi ba ko? Duk mai buƙata ne, in dai kai kai Allah zai baka lada. To mallan kuma duk kiristan da kaga ka bashi jini, to ka bashi ne saboda ko kuna da alaka, ko kuna da zumunci, ko kuna karatu, ko kuna da wata alaka ne wanda wataƙila ma bashi jinin zai iya jawo abu ɗayan uku: Ko ya musulunta, ko ya sassauta gabarsa da musulunci, ko ya je ya bada labari muna da kirki. Duk wanda ya a cikin ukun nan ya amfane mu.
Wani dan uwa ce yana tambaya game da waɗansu ƙwari da ake ce ma 'yan matan Kaduna. Shin ya halasta a kashe su?
Ai ban gane su ba ma.
Ƙwari ne a cikin jikka ko akwati.
Ok, irin waɗannan ai kaga duk abin da zai cutar. Annabi alaihi salatu wassalam akwai dan mun faɗaɗa abun ba ne, za ku ji akwai dabbobi biyar da annabi ya ce a kashe su. Dabbobi ne biyar ya ce a kashe su. Akwai kuma abin da ƙazanta ne ma ke kasu. Wani kuma in ka sa irin me ake kiransa ɗin nan da kafur, in kana sa kafur a gurin kana feshi zaka ga duk babu su. Ƙazanta ce kawai, samari ka bar wandonka da a jike ka zo ka wurgar da shi, sai ka ga kyankyasai sun haihu a ciki, sun yi jikoki da yaya. Kuma ka zo kana za ka kashe su, ka kashe su ba abokanka ba ne inda ka basu sun haihu a ɗakinka. So amma duk abin da zai cutar wannan a kashe shi, duk abin da yake cutarwa. Amma abin da asali ba cutarwa yake ba, sai an matsa masa yake cutarwa, to wannan ka bashi izini ya bar gidanka, ko ka saka kai ruka a gidan, za ga sun fita. Na'am.
Akram kallah, wancan addu'a wurin mamaci.
Wai an ba To asali addu'a mamaci ana yin ta ne a matakai guda uku. Akwai addu'a da ake wa mutum bayan wato ya rasu kafin abin da shi, Allahumma rafa'a darajatahu fi illiyina, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba Abu Salama. Akwai addu'a da ake masa a lokacin binne, a lokacin yi masa sallah. Wannan tsayuwar da muke a gaban gawa, ai wannan sallah addu'a ce. Tunda kabbara farko Fatiha zaka karanta da sura, kabbara ta biyu kawa Annabi salati, kabbara ta uku ka nema masa gafara, kabbara ta huɗu ka nema rago musulmi gafara. Kaga wannan addu'a ce a cikin sallah wadda aka yi ta. Akwai kuma addu'a da ake masa bayan an saka shi a cikin kabari, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. To wannan addu'a ita ce malamai suka yi saɓani, kowa zai yi tasa ne ko kuma mutum ɗaya ne zai faɗa jama'a su amsa. Wajen fassara tunda kaifiyar yadda za a yi ta ya bambanta. Istaghfiru li akhikum, istaghfiru mu aka ba umarnin gaba ɗaya. Was'alu lahu ba ce was'al lahu ba at-tasbita fa innahu al'ana yus'al. To ya za a yi wannan addu'ar? Wasu sai su ce ya Allah kai masa rahama, sai a ce amin. Ya Allah ka ji kansa, a ce amin. Allah ka sa an masa tambaya a kabari ya amsa, wani ya ce amin. Wasu haka suka fassara wannan hadisi. Wasu kuma suka ce a kowa ya ɗaga hannu ya yi masa addu'a Allah ya masa gafara ba tare da kayi naka daban nayi nawa daban. So wannan fassara ce. Amma abinda wannan ya karanto, ya ce a karanto kaza kafa kaza, a karanto kaza kafa kaza, a yi kulhuwan lawa, a yi masa kaza, wannan shine ba a gani a nasi ba. Amma wani ya ce Allah ka yi masa gafara, sauran su ce amin. Allah ka yafe masa, wasu ce amin. Allah ka sa an tambaye shi man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, Allah ka bashi ikon amsawa, jama'a su ce amin. Wannan shine fassarar da wasu kawa hadisin istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita. Dan akwai sahabin da yace idan na rasu an saka ni a kabari na, kakku watse, ku jira tukunna kamar yadda za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba naman. Sai na kirawo wani mai sana'ar fawa wanda suke yanka raƙuma a kwata. Na ce masa in an kawo raƙumi kuka yanka yana ɗaukan kamar minti nawa feɗe shi da raba namansa? Na'am, akwai masani a nan? Awa 4 aka maka. Kai a sana'a ka ce? Da za ka ba da amsa akan abin da ba ka da sani a kara maka. Fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamu. Ni idan hadisi ya zo yayi maganan manomi, to sai in je in nemi manomi yayi min bayanin abin. Idan hadisi ya zo akan wani abin da mafarauci ne kaɗai ya sani, to sai in tashi in tafi wajen mafarauci, shine malami na a lokacin. Sai in tambaye shi, kai da kake farauta akara makalla? Sai ce a akara makalla, kai ma akara makalla. A'a, ayo kai ne malamin, saboda babin da aka zo kai kake da ilimi a kai. So na zo in tambaye ka wata dabba aka faɗi sunanta, zan zo maka da hotonta ka gaya min sunanta da Hausa, ko ka gaya ka binciko min ita. Sai ya ce ai wannan sunanta kaza. To kaga a babinsa ne. Wani abun masu su ne suka san shi, sai ka tafi wajen masu su. Wani abun masu sana'a fawa suka sani, sai ka tambaye su. To saboda haka ya ce yana fin da awa ɗaya, ya dangana ga saurinsu da ƙwarewarsu da iyawarsu.
Amma dai sai ya fi awa ɗaya. To kenan kamar wannan sahabi yana cewa idan na rasu, ku tsaya akan kabari na ku yi min addu'a tsawon awa ɗaya don na san yaya zan amsa wa wakilan da suka zo yi min tambaya, da wace amsa zan ba su. In kuna gurin kuna min addu'a, kamar kun taimaka min ne. Can kuma ana min tambaya, ko kuma kuna min addu'a. Kun ga kamar kun tsaya ku taimaka min ne amsa addu'ar. Shi ana masa man rabbuka, ku kuma nan kuna masa addu'a. To a ciki Allah zai amshi addu'a ɗaya daga cikin ku, sai amsa ta zo daidai. So wannan shine abin da fassara ce ta hadisi. Ita ko fassara ijtihadi ne, shi kuma ijtihadi wani baya koran wani sai da nassi. To shine a taƙaice.
Masha Allah, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alheri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi mai da malam gida lafiya. Muna godiya da kuma addu'a ga shi chief imam na wannan masallaci, Dr. Ahmed Sadiki, shugaban kwamitin limamai na jihar Katsina baki ɗaya. Sannan muna addu'a ga ɗan uwa Dr. Nura Aliyu, sakataren JIBWIS na ƙaramar hukumar Katsina, da Malam Yusuf Shu'aibu, sakataren majalisar malamai, da Dr. Shamsuddin, chief imam na Imran.